علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci na Juma'a, yau 9 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2016, a wani majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 92 a tafsirin wannan sura. Gabanin karanta ayar da za mu tashi a kanta, ina miƙa ta'aziyya ta ga ɗaukakin 'yan uwa musulmi bisa rasuwar ɗaya daga cikin malamanmu na wannan jiha a yau, a jiya da daddare Allah ya masa rasuwa, shine Malam Musa Hussein Madabo. Watakila da yawa ba su san shi ba, da yawa kuma sun san shi. Yana ɗaya daga cikin malamanmu da suka ba mu tarbiyya. Kusan duk wani matashi da ya taso a Rijiyar Lemo ya samu gatan wannan malami, musamman ta fuskar karantarwa da ilmantarwa da shige masa gaba kan sha'anin ilimi. Ni kaina nan hasana ce daga cikin hasana ɗinsa. Mutum ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa sha'awar yada ilimi, tunda tun tasowarsa malami ne. Ya koyar a abin nan secondary school ta Gwammaja, lokaci ake ce mata Gwammaja 1. Shine sakataren samarin Jama'atu tun yana saurayi kenan yake harka addini. Shine sakataren samarin Jama'atu Nasrul Islam na nan jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa ilimi, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci a Rijiyar Lemo. Makarantarsa Khairul Bariya da Khairul Wara suna daga cikin makarantu da suka yaye ɗalibai da dama. Da yawa daga cikin ɗaliban da aka yaye a wannan makaranta sun je garuruwa sun yi karatu, sun je, wasu sun je Saudiya, wasu sun je Sudan, wasu sun je Egypt, wasu kuma sun yi karatunsu a nan mai zurfi. Da yawa daga cikinsu wasu na ɗauke da digiri na farko, wasu na biyu, wasu ma na uku. Kuma har ya koma ga Allah sha'anin karantarwa ce ya sa a gaba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya masa gafara. Waɗannan ayyuka da ya yi a rayuwarsa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya masa su a mizaninsa, ya bar masa su a sadaka jariya. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya haskaka masa kabarinsa, ya alkinta bayansa. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa dukkanin matattu da suka riga mu gidan gaskiya na musulmi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu cikawa da imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, kuma kamar haka ne muka sanya ku al'umma tsaka-tsaki, litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zamo masu shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzo ya kasance mai shaida akan ku. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, kuma ba mu sanya alqiblan nan da ka kasance akan ta ba, illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul, sai dan mu san wane ne yake bin manzo, mimman yanqalibu ala aqibai, da wanda yake juyawa ya koma baya bisa dugadigansa. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, kuma lalle al'amarin alƙibla ɗin nan ya kasance babban abu ne sai ga waɗanda Allah ya shiryar. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, kuma Allah bai zanto wanda zai tozarta imaninku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Allah ga mutane mai jin kai ne, mai kuma mai tausayi ne, kuma mai jin kai. A wannan ayar mun fara fassara ta a wancan satin, a lokaci yayi ba mu kammala ta ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar irin matsayi da falala da yamma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zaɓe su kamar yadda ya musu zaɓi ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikinsu, ta hanyar sanya Ka'aba ta zama ita ce alƙiblarsu. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su su zama al'umma tsaka-tsaki, su zama al'umma adala, su zama al'umma zaɓaɓɓu a gurin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ubangiji ya ce yayi wannan litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zamo masu shaida ga mutane, dan ku zamo masu yin shaida ga mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, kuma manzo ya zamo mai shaida a gare ku. A nan shaida da ake nufi wannan al'umma za ta yi ga mutane, shaida ce wacce take akwai shaida ta duniya, akwai shaida ta lahira. Akwai shaida ta duniya da wannan al'umma take wa mutane, akwai kuma shaida a lahira da wannan al'umma za ta yi wa mutane. Shaida a duniya shine yaban da wannan al'umma za ta yi wa mutum da cewa mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Wannan shaida ce da take nuna gaskiyar imaninsa a gurin Allah, kuma shaida ce da take za ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi gidan aljanna, ya kuɓutar da shi daga azabar wuta. Idan wannan al'umma ta yi wa mutum shaida da akan gaskiya, to wannan shaida ce da take karɓaɓɓiya a gurin Allah subhanahu wata'ala. Hakanan idan da za ta yi masa shaida akan cewa ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, ko ta yi shaida akan kafircinsa, to wannan shaida za ta wajabtar masa da gidan wuta ranar gobe kiyama. Abin da yake nuna wannan, akwai hadisi da Imam Al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mutane sun wuce da wata jana'iza, fa athnau alaiha khairan, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke zaune tare da shi suka yabi wannan mamaci cewa ga halinsa na ƙwarai, mutum ne mai kaza mai kaza mai kaza, suka yaba masa sosai. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wajabat, daga lokacin Annabi ya ce ta wajaba. Sannan sai aka zo wucewa da wata jana'iza, fa athnau alaiha sharran, ce kai wannan mutum ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, mutumin banza ne, ga irin halayensa. Suka yi masa mummunar shaida, Annabi ya ce wajabat, ta wajaba. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma wajabat, menene ta wajaba? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hadha athnaytum alaihi khairan fa wajabat lahu aljanna, wa hadha athnaytum alaihi sharran fa wajabat lahu an-nar, antum shuhada'ullahi fil ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan na farko kun yi masa kyakkyawar shaida, kun masa shaida da alkhairi, kun yabe shi da alkhairi, fa wajabat lahu aljanna, sai aljanna ta wajaba gare shi. Wancan kuma shi kuma kun masa mummunar shaida, asnaitum alaihi sharran, kun yaba masa amma da alkhairi da sharri, fa wajabat lahu an-nar, sai wuta ta wajaba gare shi. Antum shuhada'ullahi fil ard, ku masu ba da shaida ne na Allah subhanahu wataala a nan doron ƙasa. Saboda haka wannan yake nuna cewa wannan al'umma tana yi wa mutakan yi shaida ga mutane a nan duniya. Shaidar ta a lahira shine za ta yi shaida sauran al'ummomi Da kuma annabawansu gaba ɗaya, cewa annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu sun isar musu da saƙo, wasu sun yi imani, wasu sun ƙi imani, amma dai annabawan sun isar da wannan saƙon cikakke ba tare da tauye wani abu daga cikinsa ba. Abin da yake nuna wannan shine hadisin da Imam Bukhari alaihi rahmatullah ya fitar daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: yaji'u Nuhun wa ummatuhu fayaqulu Allah ta'ala: hal ballaghta? Fayaqulu: na'am ay rabb. Fayaqulu li ummatihi: hal ballagakum? Fayaquluna: la, ma ja'ana min nabi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a zo da annabi, ko Annabi Nuhu alaihi salam zai zo shi da al'ummarsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi: shin ka isar, wato ka isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya turo ka da shi? Fa yaqulu: na'am ay rabb, ce eh ya Ubangiji, na isar. Fa yaqulu li ummatihi, sai Allah ya ce wa al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam: hal ballagakum, shin ya isar muku da saƙon? Fa yaquluna la, sai kai bai isar ba, ma ja'ana min nabi, mu ba mu gama wani annabi ya zo mana ba. Ka duba dai Annabi Nuhu alaihi salam, cikin annabawa ba wanda ake faɗi irin gwagwagwa da ya da mutanensa. Ni da autuhum jahara kuma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yayi da rana, yayi da daddare, yayi a bayyane, yayi a ɓoye, ya bi su ɗaya ɗaya, ya bi su guraren taron su, shekara 50,000 yayi a cikin su. Amma kuma a yau an zo gaban Allah subhanahu wataala za a yi shari'a, Allah ya tambaye shi: ka isar? Ya ce na isar. Amma mutanensa saboda tsabar runtu wai bai isar ba, sun ce su ba su ma ga ƙiyarsa ba, wato aikon da aka yi masa ma bai zo ba, ba wai maganar ya zo ya isar musu ba, sun ki karɓa, a'a ba su ma gan shi ba, ma ja ana min nabi, ba ga kowa ba. To kaga idan al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam ta yi haka, duk da wannan dadewa da ya a ciki da salo da ya ta bi iri-iri wajen yi musu wa'azi, sun ce bai ba su ma gan shi ba su, to ina ga sauran annabawa kuma? Kaga dole za a samu wannan rintan. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ainihin ya ce wa Annabi Nuhu alaihi salam: man yashhadu laka, waye zai maka shaidar cewa ka isar? Fa yaqulu: Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu, Annabi Muhammad da al'ummarsa, Annabi Muhammad da al'ummarsa. Fa nashhadu annahu qad ballagh, annabi ya ce sai mu haɗu mu shaida cewa ya isar. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas, wal wasatu al-'adlu. Annabi ya ce al-wasat ana nufin adali. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai shaidar da wannan al'umma da annabinta sallallahu alaihi wasallama akan sauran al'ummomi da annabawansu cewa sun isar da saƙo. To yadda aka yi na Annabi Nuhu ɗin nan, haka sauran annabawa su ma duka, duk wata al'ummar da ta yi runto cewa ita ba a aiko mata wani manzo ba, to Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da al'ummarsa, mu kenan, za mu yi shaidar cewa an aiko musu da annabawa kuma ga sun isar musu da saƙon kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, wasu sun yi imani, wasu sun ki imani. To kaga yana daga cikin mukammilat hadhihi shahada, abin da zai cika wannan shaida, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama mu zage dantse wajen kiran sauran al'ummomi zuwa ga addinin Allah, mu isar musu da saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ɗorawa ya akan saƙon annabawan da suka gabace shi na kira zuwa ga tauhidi. Kowace al'umma wacce take rayuwa a doron ƙasa, mu tabbata mun yi iyayenmu wajen isar mata da wannan sauti na saƙon Allah subhanahu wata'ala wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Wannan shi zai tabbatar ma da wannan al'umma ita wannan matsayin nata na cewa ita mai shaida ce ga sauran al'ummomi, saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, labari wanda babu shakka babu kokonto a cikinsa, na cewa Allah ya aiko annabawa kuma ga kiraye-kirayen da suka yi a cikin al'ummarsu, ga kuma irin ƙalubale da suka fuskanta daga al'ummominsu, wasu daga ciki Allah ya halaka su, wasu da iska, wasu da tsawa, wasu da ruwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya labarta mana wannan a cikin littafinsa. Mun karanta, mun yadda, mun yi imani, imani na yaƙini da ba ma shakka a ciki. Saboda haka muke da ƙarfin gwiwar a gaban Allah za mu ce ka aika musu da manzo, duk da cewa ba mu gani ba, ba a zamaninmu aka yi ba, amma labarin da ya zo mana khabaru yaqin ne.
Labari ne da babu shakka a cikinsa. Zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka a cikin abin da Alqur'ani ya zo da shi ko kaɗan. Saboda haka muke da ƙarfin gwiwar da za mu cewa Allah subhanahu wata'ala ka aika musu da manzo, ka aika mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, ka aika zuwa ga mutanen Annabi Hud, ka aika zuwa ga mutanen Annabi Salih, Annabi Shu'aib, Annabi Lut, Annabi Ibrahim, har sauran dukkan sauran annabawa gaba ɗaya. Allah ya ce wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzo ya kasance mai shaida a kanku. Wace irin shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi wa wannan al'umma, kuma su wane ne Annabi zai wa shaida a cikin wannan al'ummar, muminai ko muminai da kafirai gaba ɗaya? Wasu daga cikin malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida ne akan cewa shaidar da al'ummarsa ta bayar na cewa annabawa sun isar da saƙo shaida ce ta gaskiya. Wato zai yi shaida akan shaidar da muka bayar na cewa Allah ya aiko annabi mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuh, Allah ya aiko Adawa Annabi Hud, Allah ya aiko Samudawa Annabi Salih, hakanan sauran annabawa duka Allah ya aiko a sauran al'ummomi, Allah ya aiko musu annabawa daban-daban. Wannan labarin da zamu bayar ko shaida da zamu bayar, Annabi sallallahu shi kuma ya bada shaida akan cewa shaidan mu da muka bayar gaskiya ce. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine ma'anar wa yakuna rasulu alaikum shahida. Kaga ma'anar ta kenan tazkiya ce, wato mu kuma za a yi mana tazkiya. Wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mana tazkiya, ya wato yayi bayanin kasancewar mu adalai. Abinda ake nufi da tazkiya shine kai bayanin wani adali ne, ana karɓar shaidarsa. Saboda haka wannan tazkiya ce za mu samu. Wasu daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi wa yakuna rasulu alaikum shahida, abinda ake nufi da wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ainihin ba da shaidar cewa saƙon da aka aika masa ko aka aiko shi da shi na musulunci ya isar zuwa ga al'ummarsa. Sau haka kaga ashe wannan shaida ce da za ta shafi kowa da kowa cikin wannan al'umma, da muminai da kafirai duka. Annabi zai ba da shaidar cewa Allah ya aiko shi da saƙo shine musulunci, kuma ya isar da wannan saƙo bai rage komai daga cikinsa ba. Wasu daga cikin malamai suka ce abinda wato shaidar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi shine shaidar cewa waɗannan muminai na wannan al'umma lalle sun yi imani da shi, sun yi imani da abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan zai nuna ya ke shaida ce da take banci muminai kadai. To wannan ayar tana nuna wato girman sha'anin shaida, ta yadda Allah subhanahu wata'ala duk da cewa shi masani ne ga dukkan komai, babu wani abin da yake boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala, babu wani abu da za a aikata Ubangiji subhanahu wata'ala bai san da wannan aikin ba. Amma duk da haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ba zai zartar da hukunci ba sai an samu shaidu, sai an samu shaidu sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hukunci bisa wannan shaidun. To wannan yana nuna maka girman sha'anin shaida, kuma wanda yana nuna maka mai ba da shaida yakan ba da shaida da abin da yake da iliminsa ne na yaƙini, ko da ko ba a gabansa aka yi ba, amma yana da wani labari tabbatacce wanda baya kokonto a kansa, to yana iya zuwa ya ba da shaida da wannan labarin, matuƙar dai wannan labarin ya tabbata ta hanyar dalilai masu ƙarfi, ko da ko idansa bai gani ba, ko da ba a gabansa aka yi ya ji ba. Kuma wanda yana nuna cewa tazkiya, wato a tsarkake ko a yi bayanin adalcin wanda zai ba da shaida, wani abu ne wanda yake da asali babba a cikin sha'anin shaida. Kuma dole wanda zai yi tazkiyar wani, wato ya wanke wani, ya yi bayanin cewa ya isa ya ba da shaida, dole ya kasance ya fi wanda zai yi wa tazkiyar, ya zama na sama da yake da shi ta fuskar adalci, ta fuskar nagarta, shine zai ba da shaidar. Shi yasa a mu wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi zai mana shaida, shi kuma wanda zai yi tazkiya baya buƙatar shi kuma a yi masa a yi tazkiyarsa. In aka ce an je gaban alkali, waɗanda za su yi shaida a ka'idar musulunci sai an samu tazkiyarsu. Wanda duk za a kawo shaida gaban alkali ya ba da shaida a shari'ar musulunci sai an bi diddigi wane ne shi, an nemi waɗanda aka yadda da su, dattawa masu mutunci wanda suka san shi, Suka yi mu'amala da shi su ba da shaida akan cewa wannan na ƙwarai ne, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, ba mu san shi da rashin gaskiya ba. To a lokacin ne za a ce to faɗi abin da ka sani, sannan a saurare shi, sannan ya ba da shaida. Wannan su ake kira almuzakkun, su ne ake kira almuzakkun. To shi almuzakki baya buƙatar shi ko wanda zai masa taskiya, in ba haka ba sai abin ya zama yana da tasalsul, baya da ƙarshe kenan. In ka ce shi ma wannan dattijo da za a kawo mutumin kirki, shi ma sai an nemo wani ya ba da shaida a kansa. To kaga shi ma wanda aka nemo za a ce to shi kuma waye zai ba da shaida akan shaidarsa? Shi ma wanda za a kawo sai abin ya ta tafiya ba iyaka kenan. To haka shi muzakki babu buƙatar a nemi shi kuma wanda zai tazkiyarsa, matuƙar dai shi ya shahara da adalci, ya shahara da nagarta, shahararsa ta ishe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba wanda zai shaida a kansa, shi ba wanda zai shaida a kansa. Shi yasa lokacin da ya zo hudubarsa a hajjin bankwana, da ya bayanin da ya duk bayanin da zai yi sai ya ce hal ballagtu, ala hal ballagtu, ya tambayi shin na isar? Jama'a su ce na'am ka isar. Sai ya ce Allahumma shahad. Ba zai ce ishhadu ba, dan ku ba za ku yi masa shaida ba, Allah ne shaidarsa. Sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai tazkiyar mu, mu kuma shi kuma Allah subhanahu wata'ala ne shaidarsa, ba buƙatar shaidar wani. Mu duba a nan aka yi amfani da ala a duka guraren guda biyu. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi, sannan aka sake cewa wa yakuna rasulu alaikum. Aka yi amfani da ala maimakon a yi amfani da allam, ba a ce litakunu shuhada'a lin-nasi ba wa yakuna rasulu lakum shahidan. Aka yi amfani da ala saboda a nuna al-isti'la, harful isti'la ne ala, da a nuna cewa shi mai shaida shine wanda yake ya sa ido ya ga abubuwan da suka gudana ya bibiye su. Shi yasa aka yi amfani da kalmar ala dan ta nuna wannan. Sannan za mu ga a farko an sila ɗin an kawo ta da ƙarshe, aka fara kawo shuhada sannan aka ce alan nasi, shuhada alan nasi, alan nasi ta ce sila. Amma a gaba ta biyu sai aka fara kawo silar, aka ce wa yakuna rasulu alaikum, sannan sai aka ce shahida. To malamai suka ce manufa da ta sa a farko aka yi kawo shuhada ɗin da farko sannan sila ɗin ta zo daga ƙarshe, saboda abin da ake buƙata a nan algharar ɗin shine a tabbatar da cewa ku masu shaida ne. Don haka sai aka fara gabato da maganar shaida ɗin, aka ce shuhada sannan aka ce alan nas. A gharadi na biyu kuma ko a guri na biyu kuma manufar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddamar da alaikum dan a nuna cewa falalar a nan take, ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mai muku shaida, ya zama ne shine bai ba ku shaida, ba wasu ba, ba wasu za a gayyato su yi shaida akan ku ba, a'a manzan ku shine zai ba ku shaida. Saboda haka a nan ko ta wani ɓangare falalar ta su al'ummaci, can shuhada su din ne, alaikum din ma su din ne, sai aka fara gabatar da shuhada a can saboda nan shine mahallin minna din, sannan nan alaikum din ma shine mahallin minna ɗin nan ma aka gabatar da shi. To wannan yana nuna girmama wannan al'umma ta yadda ita ce ita za ta bayar da shaida akan dukkan al'ummomi da manzannin da suka gabata, amma ita ba wanda zai yi shaida akan ta sai manzanta sallallahu alaihi wa sallama. Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, kuma ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kanta ba illa lina'lama man yattabi'ur rasul, sai dan mu san wane ne yake bin manzo mimman yanqalibu ala aqibaihi, da wanda yake daga wanda yake juyawa ya koma baya bisa digadigansa. Wato Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a farkon karo mun shar'anta maka ka fuskanci Baitul Maqdis, sannan daga baya muka juyo da kai ka kalli Ka'aba, domin halin wanda yake bin ka, halin wanda yake maka da'a, halin wanda yake fuskantar alƙibla tare da kai, duk inda ka fuskanta halinsa ya bayyana, mu gane shi wanda yake mai biyayya ne gare ka, mai yi maka da'a ne, mai bin inda duk ka juya shi nan zai juya. Sannan mu gane wanda kuma yake yanqalibu ala aqibai, yake juyawa ya koma bisa digadigansa ko ya yarda ya bar addininsa.
Abinda zahirin ayar zai yi ihami, wato zai shiga ƙwaƙwalwa ga wanda bai tsaya yi tadabburi da tunani ba, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan jarrabawa ne dan ya sani, kamar da bai sani ba, yanzu ta hanyar wannan jarrabawa zai sani. Subhanahu wata'ala an zalika uluwan kabira. Babu abinda Allah subhanahu wata'ala yake boyuwa gare shi. Allah subhanahu wata'ala alimun bima kana wa ma sayakunu wa idza kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya wuce, ya san abin da zai zo nan gaba da yadda zai kasance. Saboda haka ta hanyar jarabawa ba wani ilimi ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake karuwa da shi sabo ba wanda daman bai sani ba. Irin waɗannan ayoyi suna nan a cikin Alƙur'ani: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Shin kuna tsammanin ku shiga aljanna, Allah bai san wane ne suka yi haƙuri da suka yi jihadi daga cikin ku ba, bai san kuma waɗanda suke masu haƙuri ba? Kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala bai yi wannan tamhisi ba dan ya sani. Abinda zai nuna maka haka, fadar Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Ci wal yabtali Allahu ma fi, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi muku abin da yayi muku a yaƙin Uhud, ya zama da kun samu matsala, ba a ci nasara a karan farko ba. Liyabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya jarrabi abin da yake cikin zukatanku. Wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma ya tace, ya tantance abin da yake cikin zukatanku. Sai ya ce wallahu alimun bi zati sudur, kuma Allah mai cikakken sani ne ga abin da suke cikin kiraza. Kaga fadar Allah da ya ce wallahu alimun bi zati sudur, bayan ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, sannan ya sake cewa wallahu alimun bi zati sudur. Wannan yana nuna cewa wannan jarrabawar da yayi ba ita ce za ta sa ya san abin da yake cikin zukatanku ba. Daman can shi ya san abin da yake cikin zukata. Allah masani ne ga abin da yake cikin kiraza. Wa ma ya'zibu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da yake buya daga Ubangijinka, a sama yake ko a ƙasa yake. Babu wani abin da Allah subhanahu wata'ala bai san da shi ba. Don haka wannan jarrabawar ba ta ya san abin da bai sani ba ne. To me yasa yake yin wannan jarrabawar? Ce illa li na'lama, shine malamai suka ce abin da ake nufi da illa li na'lama, ay li na'lama ilman yatarattabu alaihi ath-thawab wal iqab. Ilimin da ake yin uquba ko ake ba da lada a salilinsa. Ilimi na Ubangiji subhanahu wataala iri biyu ne. Akwai ilimin duk abin da zai wakana, duk abin da za mu aikata Allah ya riga ya san shi. Amma Ubangiji subhanahu wataala baya mana hisabi dogaro da wannan ilimin. Ce Allah subhanahu wataala ya san cewa wani zai yi laifi, to kawai bari a yi masa uquba tun bai yi laifin ba. Wannan ilimin akwai shi, shine Allah ya riga ya san wannan. Akwai kuma ilimin abin da ka aikata, shine ilimin da za a yi gina maka sakayya a kansa, ko kuma Allah subhanahu wataala ya uquba ga wanda ya cancanci uquba a kansa. To Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan jarrabawa ne dan al'amarin waɗannan da ya ambata ya bayyana, domin bayyanar al'amarinsu ga kowa shi zai sa a fahimci dalilin da ya sa suka cancanci lada ko suka cancanci uquba. Idan bai bayyana ga kowa ba, to ba za a fahimci dalilin ba. To wannan shine ma'anar liya'lama din, lina'lama din, lina'lama ay ilman, ilmin zuhur, ilimi na bayyana abin, ba ilimi na Allah ya san abin ko bai san shi ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce na'lama a nan an shigar da ma'anar numayyizu a cikin fi'ilin, wanda shine abin da malamai suke kira tadmin, tadminu ma'ana fi'lin fi fi'lin akhar, a shigar da ma'anar wani fi'ili a cikin wani fi'ili. Kamar na'lam ɗin nan an tura kalmar, an shigar da ma'anar kalmar numayyizu, mu tantance, mu bambance tsakanin wannan da wannan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce liyamiza Allahu al-khabith min at-tayyib, dan Allah ya bambance wanda yake al-khabith, wato bara gurbi mara kyau, da kuma wanda yake mai kyau. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar an shigar da kalmar da ma'anar numayyizu ne a cikin kalmar na'lam, shi yasa sai aka yi mata kaidin mimman yanqalibu ala aqibai, dan a bambance tsakanin wannan da wannan.
Illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul, sai dan mu gane mu san wane ne yake bin manzo. Manzo a nan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Anan an fito da sifar sa karara, ita ce sifatun risala, cewa shi manzo ne, dan a yi ishara zuwa ga gaskiyarsa kuma a kwadaitar zuwa masa biyayya. Wannan da ake muku magana a kansa manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne, ya kamata ku ya wajaba ku gaskata shi kuma ku bi shi. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya ya koma da baya akan digadigansa. A nan cewa mimman yanqalibu ala aqibaihi yafi a ce mimman lam yattabi'ir rasul. Kaga cewa illa lina'lama man yattabi'ir rasul, sai ba a ce mimman lam yattabi'ir rasul ba. Me yasa ba a ce mimman lam yattabi'ir rasul ba, aka ce mimman yanqalibu ala aqibaihi? Dan man yanqalibu ala aqibaihi ashad, yafi tsanani. Wato shi saboda ma bazama da kiyayya da girman kai, wato da baya da baya koma, bai ma tsaya bata lokacin sai ya juya ba, da baya fara gudu. Saboda haka yafi akan wanda aka ce bai bi ba. Inda ce aka yi bai bi ba, tana yiwa tsayawa yi, tsayawa inda yake amma bai juya ba. Wannan ya juya ala aqibai, ya juya akan digadigansa, ya koma baya inda ya fito. Saboda haka wannan yana nuna tsananin bijirewa da tsananin komawa baya da kin karɓar abin da Annabi ya zo da shi. Wala Allah hikimar da ta sa Ubangiji ya yi wannan jarrabawar a karan farko, Allah subhanahu wata'ala bai ce Larabawa ko musulmi da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam su kalli Ka'aba ba, sai aka ba su suna kallon Baitul Maqdis suna sallah. Daga baya, bayan hijira da wata 6 ko wata 7, aka ce to su da su kalli Ka'aba. Kamar yadda muka ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana Makka, duk tsawon shekarun da ya a Makka bayan aiko shi, ga Ka'aba yana sallah a kusanta, amma ba ita yake fuskanta ba. Zai zo gurin Ka'abar amma ba ita yake sawa gabansa ya sallah ba, yana fuskantar Baitul Maqdis ne. Haka Allah subhanahu wataala ya umarce shi ya fuskanci Baitul Maqdis. Kuma musulmi da suka yi imani a lokacin, ga Ka'aba a ganin su amma ba ita suke fuskanta ba, suna fuskantar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta. Kamar yadda kuka sani, Ka'aba tun kafin zuwa musulunci, tun a jahiliya, Laraba suna girmama ta, suna ɗaukan cewa wani alama ce ta ainihin tarihinsu mai asali, alama ce ta girma da ɗaukaka a tarihinsu. Saboda suna girmama ta. Idan aka ci gaba da kallanta a lokacin bayan musulunci, akwai yiwuwar wani ya riƙa ci gaba da kallanta amma bisa cewa wani abu ne na gargajiyarsa da yake girmamawa. Saboda haka zuciyarsa kuma bata zama ta miƙa wuya gaba ɗaya ga Allah ba. Yana yin fuskantar Ka'aba ne saboda tun tasowarsa dama ita ce abin da suke fuskanta in suna ibada, suna ganin girmanta. To shi kuma musulunci so yake gaba ɗaya a tace zukata su zama babu wani abin da suke ta'alluki da shi sai Allah subhanahu wata'ala. A tace musu zukatansu gaba ɗaya ya zama na Ubangiji subhanahu wata'ala suke fuskanta, a raba su da dukkan wata gargajiya, a raba su da dukkan wani abu na ƙabilanci ko na jinsi ko na ƙasa ko na tarihi. Ce wannan ba shi ne abin da za su yi alfahari da shi ba, za su yi alfahari ne da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka sai aka cire su, aka raba su da fuskantar ɗaki mai alfarma wanda suke girmama shi, aka zaɓar musu na wani ɗan lokaci su fuskanci Almasjidul Aqsa, har sai zukatansu an wanke su daga dukkan wani datti, daga dukkan wani burbushin jahiliya da abin da da suke ganin girmansa na jahiliya, don an cire wannan jahiliya da take zuciya. Don haka a lokacin da za a ce to su dawo, a yanzu za su dawo ne saboda me? Saboda biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga an gane wanda yana ya kasance mai fuskantar, wato wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, domin yayi masa biyayya lokacin da yake sallah yana kallon Baitul Maqdis. Ya rabu da abin da ya tashi a kansa, kakanni, abin nan, iyaye da kakanni.
Yana ganin girmansa, ya fuskanci wani guri wanda ba shi da alaƙa da shi a wancan lokacin. To kaga alama ce da take nuna cewa tabbas wannan manzo Allah yake bi, ba al'ada yake bi ba. Amma da tun farko sun kalli Ka'aba, ba ka gane wanda shi yana yi da dan al'ada ba da wanda kuma dan biyayya yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da aka ce ku kalli Baitul Maqdis, sai duk suka kalli Baitul Maqdis. To kaga wannan alama ce da take cewa Allah suke bi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke wada'a. In an ce su dawo, dawo wannan za su yi ta ne bisa wannan umarni, ba wai bisa gargajiya da al'ada ba. To haka shi musulunci yake. A dukkan komai ana so ka tace shi daga dukkan wani abu na al'adu, ya zama na kana yin shi ne wato musuluncin zalla, ta ɓangaren aƙida, ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren suluk. Akwai wasu abubuwa da muka taso muke yi saboda al'ada ce, amma musulunci ya zo da wannan abin. To yi ƙoƙari ka fahimci musulunci ne yake san abin, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma kana yi saboda wannan. Ka riƙa jin wannan, ba ka riƙa jin cewa tunda al'adar ka bace kawai kai kana yi da al'adar ka ce. Saboda haka watakila in ka fita inda ba a yin wannan, suka ce to shikenan, daman can in kula da al'ada ta nake, bari in bari ka kama wani abu daban. A'a, to wannan ba shi ake son musulmi ya kasance a kansa ba. Ana son musulmi ya zama komai nashi ya dora shi akan doran shi kansa musulunci da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala shi kadai, ba tare da shigar da wani abu na gargajiya ko al'ada a ciki ba. Allah ce mimman yanqalibu ala aqibai, ya nuna kenan dukkan wanda ya bar musulunci to shine ya samu koma baya. Ba kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su nuna riƙe addini shi yake bai da mutane koma baya. Akwai sanda aka samu wannan a ƙasashen Turai, ƙasashen yamma, lokacin da suke cikin duhun jahilci, lokacin da abin nan fasto fasto, fada fada na coci suke hukunta su, a lokacin suka hana kowa yin wani tunani da zai amfanar da al'umma sai abin da suka ce. A lokacin da su suke zartar da hukunci ga wanda suka ga dama a bisa san zuciyarsu yadda suke so, saboda sun bar tafarkin annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko musu. A wannan lokacin kuma ƙasashen musulmi ci gaba suke da shi, cikin haske suke, saboda a lokacin suna riƙe da musulunci. Waɗancan sun tashi sun yi bore, sun yi fito na funo da malaman addininsu da addininsu, sun jefar da coci, sun raba ta ma da sha'anin rayuwarsu. Abin da ya faru a ƙasashen Turai, wanda shine ya haifar da abin da ake kira secularism, mulkin ba ruwan Allah ko tsarin ba ruwan Allah. Saboda a lokacin waɗanda su suka cewa su ne wakilai na Ubangiji subhanahu wataala a doron ƙasa, su ne malaman coci-coci, sun bar tsarin Allah ɗin. Saboda haka suna zartar musu da soye-soyen zukatansu ne. Don haka sai suka ga cewa ba za su yi bore ga wannan, suka yi wannan bore, sai suke ganin cewa to daga wannan lokacin sun fara ci gaba. To sai aka ɗauko wannan fikirar sai aka kawo mana ƙasashen musulmi, wanda mu kuma lokacin da muka riƙe musulunci lokacin muke ci gaba. Saboda musulunci addini na ilimi, musulunci bai tazo da yaƙi wani abu na ilimi ba, shi yake kwaɗaitar da kai, yake ziga ka, yana wato ƙara maka ƙaimi ka tashi ka yi nazari cikin dukkan abin da yake kewaye da kai a rayuwa. Awalam yanzuru fi malakuti, awalam yaraw fi malakuti samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard wama khalaqa Allahu min shay. Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake cewa a tashi a yi duba, a tashi a dubi sama, a dubi ƙasa, a dubi abin da duk yake kujewa da kai. Zaka musulunci bai taɓa shiga tsakanin ɗan adam da tunaninsa ba, illa iyaka ya masa saiti, ya zama tunanin nasa akwai inda zai iya zuwa, yana da geji, akwai abin da akwai metaphysics wanda tunanin ɗan adam ba zai kai kansa ba. Akwai mawara al-ghaib, al-ghaib wannan sai dai imani. In ya ce da tunaninsa kawai zai gano, ba zai gano ba. Abin da zai gani shine kawai abin da yake zahiri na rayuwarsa. A jikin halittar sama akwai abin da bai da ilimi a kansa. To wannan shine gejin da musulunci yake bawa tunanin ɗan adam. To sai aka ɗauko fikirar wannan, sai aka zo aka kawo mana ita a ƙasashen musulmi. Sai aka ce to kuma in kuna so ku ci gaba, to duk ku kakkaɓe addininku sai ku ci gaba. Wanda addinin mu ba irin nasu ba ne. Addinin mu gangariya ne. Addinin mu ba a harrafa shi ba, ba a canza shi ba, ba a baddala shi ba.
Addini ne a tsawon tarihin shi yana ainihin karfafar ilimi, ba inda ya faɗa da ilimi, saɓanin nasu inda suka kashe malamansu, suka ƙona wasu da rai saboda sun saba wa abin da coci ta faɗa. Saboda haka sai aka kawo fikirar cewa to in ana so a ci gaba to sai an raba addini da rayuwa. Saboda haka komai sai a ce ba ruwan addini da ba shi, saboda in addini ya shiga wai zai hana ruwa gudu, zai ka tarnaki. To kaga anan Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na musulunci shine ci gaba, saba masa shine koma baya. Mimman yanqalibu ala aqibai, wanda ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine raji'i. Kuma ka duba yadda al'ummar musulmi suka zama, sirrin takhalluf ɗinmu, sirrin komawa bayan mu shine lokacin da muka saki addinin. Ai lokacin da muke riƙe da addinin ci gaba muka yi. Ƙasashen Turai su suke zuwa ƙasashen musulmi su yi ilimi, su yi ilimi na rayuwa, su yi ilimin handasa, engineering, su yi ilimin kimiyya, su yi ilimin falak, astronomy. Ƙasashen musulmi suke zuwa su yi. Ƙasar Andalus ta zama wata tara. Daga nan aka ɗauki ilimin daga ƙasashen Larabawa, daga cikin musulmi aka shigar da shi ƙasashen Turai har zuwa ƙarni na 18 miladi. Ƙasashen Turai ba su gushe ba suna amfani da littafin Ibn Sina, Alƙanun fi Tibb. Wannan littafi ne da aka rubuta shi daga cikin Larabci. Ibn Sina duk da taɓargazarsa a rayuwarsa ya rayu ne a cikin bi'a ta musulmi, bi'a ce ta musulmi har ta ba shi dama yayi wannan bincike-binciken da ya na magani, irin su Fakhruddin Razi, irin su Ibn Nafis wanda ya gano a daular Damawiya, duk a cikin al'ummar musulmi suka taso. In ma a tarihi zaka samu suna da nasu abubuwan marasa daɗin faɗa, to amma dai sun rayu ne a cikin bi'a islamiyya, ita ce ta ba su wannan damar. Da ƙarshe aka riƙa zuwa lokacin da ƙasashen Turai suke cikin dark age, suke cewa dark age, lokacin duhu, suke cikin duhu da rashin wayewa, a lokacin ƙasashen musulmi suke zuwa su ɗosa na haske. To bayan sun ɗosa na hasken sun koma can, mu kuma sai aka ce to in mu ma muna son mu ci gaba da zama a cikin haske mu bar musulunci, muna barin musulunci sai hasken ya mutu ɗif. To saboda haka sirrin ɗaukakan mu shine mu koma zuwa ga asalinmu, mu koma asalinmu. Muka koma asalinmu ba abin da ba za mu zama ba, ba abin da ba za mu zama ba. Saboda haka wannan ayar tana nuna maka ci gaba shine biyayya ga musulunci, ci baya kuma shine sakin addinin musulunci. Duk wanda ya saki addinin musulunci ya koma baya, ya ci baya, kidahumi ne. Wa innaha lakabiratun wa in kanat lakabiratun, wa in anan mukhaffafa ce min ath-thaqila, wa in anan wa innaha ne damir sha'ni ne, yana komawa zuwa ga waccan waƙi'a ta canza alƙibla. Wato wannan canza alƙibla da Allah subhanahu wata'ala yayi lakabiratun, babban al'amari ne, abu ne mai wahalar gaske, abu ne mai nauyi akan zukata. Illa ala allazina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ya, sai ga wanda Allah ya shiryar da shi, sai ga waɗanda Allah ya shiryar da su, wato sai ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su ga gaskiya, ya datar da su ga aiki, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi koyi da shi, suka canza daga inda da suke kallo suka dawo can, suka dawo suna wato kallon alƙibla, kallon Ka'aba. Don haka waɗannan su ba sa jin, ba su ji wata wahala ba ta su canza daga abin da suke zuwa ga inda aka ce su koma. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wanda ya bayar ya ji tsoron Allah, ya gaskata da mafi kyau, ita ce kalmar shahada, to da sannu za mu sauƙaƙe shi har sai ya kai ga sauƙi, sai ya kai ga samun sauƙi. Saboda haka kamar yadda Ibn Kasir yake cewa wannan al'amari duk da cewa yana da girma akan zukata, illa ala allazina hada Allahu qulubahum, sai ga wanda Allah ya shiryar da zukatansu, wa aiqanu bi tasdiqir rasul, suka sakankance da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake, wa annama ja'a bihi fa huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi, kuma duk abin da annabi ya zo da shi shine gaskiyar da babu kokonto a ciki, kuma Allah subhanahu wataala yana aikata abin da ya ga dama, yana hukunta abin da ya nufi, yana da damar ya kallafa wa bayinsa abin da ya ga dama, ya shafe hukuncin da ya ga dama, shike da hikima cikakkiya Shike da hujja isasshiya cikin dukkan abin da yake yi, sabanin waɗanda a cikin zukatansu akwai kokwanto, akwai rashin lafiya na kokwanto. Duk sanda wani al'amari ya zo sabo, to sai ya ƙara musu wani kokwanto sabo a cikin zuciyarsu. Kamar yadda su kuma muminai duk sanda wani abu ya zo daga Allah sabo, sai kuma ya ƙara musu imani sabo a cikin zuciyarsu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa amma wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Allah ce idan aka saukar da wata sura, faminhum, daga cikinsu zaka ji suna mai ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwane ne wannan ya kara masa imani? Allah ce to waɗanda suka yi imani sai wannan ya ƙara musu imani, suka zan suna farin ciki suna albishir. Wa amma allazina fi qulubihim marad, wanda kuma akwai cuta a cikin zuciyarsu, cuta ta munafici, fazadatuhum rijsan ila rijsihim, ya ƙara musu datti da ƙazanta akan ƙazantar da suke da ita tun farko. Wa matu wa hum kafirun, suka mutu suna kafirai. Kamar yadda Allah ya ce qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Allah subhanahu wata'ala ce kace huwa shi alqur'ani lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, hudan wa shifa, shiriya ne kuma magani ne. Wallazina la yu'minuna, waɗanda kuma su yi imani ba, fi adhanihim waqrun, akwai wata kakkiyar dalma a cikin kunnuwansu, wa huwa alaihim ama, kuma shi a gurinsu kamar makanta ne. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id, waɗannan su ne ake kiransu daga guri mai nisa. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ce kuma muke saukarwa daga cikin alqur'ani abin da yake waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara, baya ƙara azzalimai komai sai khasara. Shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama suna jin wannan umarni na Allah subhanahu wata'ala sai suka miƙa wuya ga umarnin Allah subhanahu wata'ala ba tare da wani inda inda ba ko wani kai komo. Daga jin cewa wannan al'amari ya tabbata haka Allah yake so, kawai suka miƙa wuya. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, ya ce mutane na sallah asubahi a Quba, sai wani daga cikin sahabbai ya zo wucewa bayan ya yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallama, wucewa sai yake cewa qad unzila ala nabiyyi qur'anun, an saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama wani alqur'ani, an saukar masa aya alqur'ani, wa qad umira an yastaqbila alka'ba fastaqbiluha. Suna sallah ya ce an saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani kuma an umarce shi ya fuskanci alqibla, don haka ku fuskanta. Nan take suna cikin sallah suka juya suka kalli Ka'aba. Imam Muslim ya fitar da irin wannan hadisi daga Anas dan Malik, shi kuma yana ba da labarin mutanen Banu Salima. Mutanen Banu Salima nan ƙiblataini kenan a yanzu. Shi ma yake cewa lokacin da aka saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a qaddara taqalluba wajhika fi as-sama falanwalli annaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wani mutum shi ma cikin sahabbai ya wuce ta gaban Bani Salima suna sallah, sun yi ruku'u a sallar asuba, sun yi raka'a ta farko sun tashi za su yi raka'a ta biyu, sun yi ruku'u, sai ya kira su yake cewa ala innal qiblata qad huwilat, an fa canza alqibla, an canza ta, an koma Ka'aba. Nan da nan suka karkata gaba ɗaya suka juya, ya koma ya fuskanci Ka'aba, kowa ya fuskanci Ka'aba. To wannan shi yake nuna maka kamalar da'ar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Allah da manzansa. Shi yake nuna maka yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke nuna cikakkiyar biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da zarar sun ji an ce Annabi ya yi umarni sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani ya sauka, babu tsayawa su ce sai sun tattauna da mutum, sai sun ji me yasa, sai sun nemi sanin hikimar da ta sa. A nan take sai su yi ɗabbaka wannan umarni, kuma suna gaskata junansu, ba sa shayin wani. Ka duba, sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Kana sallah kawai wani ya zo ya ce maka, ka ji ihun sai na cewa ka canza, ka canza, an canza, kawai ka canza.
Kaga sai idan ya kasance mujtama ne mai tsarki, mujtama ne da aka san shi da gaskiya, ba san ƙarya tana yawo a bakin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka da zarar sun fahimci miliyar ta wadace, ba sa buƙatar cewa kuma sai sun ƙara tabbatarwa, sai sun yi aike, to mu gama wannan sallar dai, kun san dai harkar jama'a. Mu ce kai, kun san harkar da jama'a da jita jita, a dai gama wannan, in ya so ma je mu tambayo, a yi kwamiti a je a tambayo. Babu wannan, shi kadai ya isa. Sau haka waɗanda suke cewa ba aiki da akhbarul ahad, wai ɗaiɗaikun mutane ba aiki da maganganunsu a aƙida sai sun zama ganganku, sun zama jama'a mai yawa. Wannan hadisan duk suna mayar da wannan magana, suna rushe ta. Tunda fuskantar alƙibla, shar'anta wani abu, wani abu ne mai girma ba ƙarami ba a addini. Haka kawai wani ya zo kawai ya yi maka magana in ba tare da ka amince da cewa amintacce ba ne za ka karɓi magana sa, ai ba da za ka canza abin da ka sani daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan shi yake nuna cewa waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa musu imani a zuciya to ba sa jin wani nauyi dangane da wani umarni da Allah subhanahu wataala zai bayar na ka yi ko ka bari. Imanin nan nasu zai zama wato ya ƙara wato caja su ta yadda babu wani umarni ko wani hani na Allah subhanahu wataala da za su ji nauyinsa. Shi yasa Allah ce wa inna lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Wannan al'amari wa innahu wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Wani al'amari babban abu ne mai wahala, amma banda waɗanda Allah ya shiryar. Waɗanda Allah ya shiryar da su suka yi da imani ba sa ɗaukar shi wani abu cikin sauƙi, kawai ana cewa a canza suka canza. Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Dole mu tsaya a nan sai dai sati na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.